Cewa innama kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alaihi min adamin hashuhu lifun. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa shimfiɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake kwanciya a kai ta kasance na jimammiyar fata ce, wadda kuma an cika cikinta da ganyen dabino. Wato kamar yadda ka sani, za kan yi katifa a sa soso a ciki bayan a naɗe shi da yadi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam katifar da ke shimfiɗa da ke kwanciya a kai, cikin katifar gaba ɗaya cikin shimfiɗar ganyen dabino ne, bayanta kuma jimammiyar fata ce aka jeme, aka ɗinke, aka zuba wannan ganyen dabino a ciki, akai manzo Allah yake kwanciya. Ba ma irin bunu ta da ba ma, ganyen dabino ne bushashe aka zuba a cikin wannan jimammiyar fatar, aka ɗinke bakinta, kan wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce wadda ta ce cike da tawadu'u. Ko da yana da abin da zai yi rayuwa sama da yake rayuwa, yana yin rayuwa ta ƙanƙan da kai ma Allah, saboda galibin mutane da ke ciki babu su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari ta ɗaukan masa hankali ba. Da haka sai ɗauki hanya wadda za ta sada shi zuwa ga Ubangiji ba tare da mai ruɗarwa ta ruɗe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwanciya a duk abin da ya samu. Idan ma wannan shimfiɗar bai same ta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi kwanciya a ƙasa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowace irin rayuwa ta zo masa daidai da lokacinta, cikin wani rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin rayuwa. Wanda yake nuna maka irin tawadu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗaukan duniya ba a bakin komai ba.